Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Da Wata a Ƙasa, kashi na 29 na marubuciya Rahama Kabir, wanda ni Mama Alim nake karanto muku. Yusra dai banda kuka babu abin da take yi. A lokacin Lawal ya kira da ne mika Yusra wayar, ta amsa ta kara a kunnenta ba tare da ta san waye ya kira ba. Annan ne so magana don ko gaisa ba su bai mata fada sosai yana cewa, Isra, in kika ce ba za ki koma ba, tamkar ka ba ki karɓi jarabawar da Allah ya miki ba ne. Sannan ke ma kin san bai dace ki ci gaba da fim tun da aurenki. Ko kina so garin hukunta Adam ke ma ki tashi da kwasar zunubi ne? Ki sani duk wasu ayyuka da zaki yi da ya shafi aurenki, in dai ba da izinin sa kika yi ba, wallahi sai an rubuta miki zunubi. Ki daure ki koma ɗakin ki ko na albarkacin yaran ku. Ki manta komai ki duba gaba, saboda haƙuri halin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne. Kuma duk wanda ya koyi da shi zai rabauta. Nagode, Allah ya saka da alkhairi, insha Allah zan koma. Abin da ya sirke kenan tace ta mika Lawal wayar ta amsa. Ya amsa, suka gama maganar su ya kashe. Suka ci gaba da tattaunawa suna ƙara kwantar mata da hankali. Sun ji daɗin yadda ta ji maganar ta yadda za ta koma. Sai wajen ƙarfe 10 su Lawal suka tafi. Tun a hanya ya kira Adam a waya, ya sanar da shi ta yadda za ta koma. Adam ya dinga zuba mashi godiya cike da tsantsan murna. A haka suka rabu. Ya fito daga ɗakin Ahmadu da suke kwana tare yana kwala in na kira da baba. Suka fito daga ɗakunan su yana faɗa musu Yusra ta yadda za ta da ɗakin ta. Baba ya taya shi murna, inna kuwa tsaki ta ja ta koma ɗakin ta. Dan bata yi zaton abin da zai faɗa mata ba kenan. Ta fito daga ɗaki da sauri, Hadiza ma murna ta taya shi ta koma ɗaki. Washe gari da safe wajen ƙarfe 9 Hadiza ta fita kan za ta je wajen aikinta. Tana fita ta wuce gidan su Usman, abokin Ahmadu wanda ya kai su inna gidan su Yusra. Ke sa'a ya fito kenan daga gida zai ɗauki mashin ɗinsa. Ya wuce ya fara aiki. Bayan sun gaisa ta ce masa ya kai ta gidan da ya kai su inna jiya. Ya ce mata to, amma sai ta biya shi dan wajen da nisa. Ta ce ba matsala su je. Sai da ta shiga NAPEP ɗin, shi ma ya shiga ya kunna suka wuce. Suna isa gidan ta miƙa mashi 200 ya amsa ya wuce, ita kuma ta shiga gidan. Tana ƙarewa farfajiyar gidan kallo. Ta isa ƙarfar falo ta kwada sallama tare da kutsa kai ciki. Bata jira an yi mata izini ba. Umma da ke ɗaki ta amsa ta fito falon. Ganin Hadiza sai da gabanta ya faɗi dan ta san halin su. Alkhairi baya ka su, gashi Yusra bata nan, sun je cefa ne ita da su Fahad. Sai yaranta ne da Shamsu ke gidan. Shamsu ma ya fito ya tsaya. Umma ta ce mata, ƙaraso cikin mu nake zauna sai mu gaisa. A ni ba zama ya kani ba, na zo na ga gidan da Yusra ta siya miki ne da kuɗin karuwanci. Dan fim ɗin da ta fara bai isa ya bata wannan kuɗin da za ta sayi wannan gidan ba. Ta ƙare maganar tana ƙarewa falon kallo. Wani gululun bakin ciki ne tokare wuyan Umma. Cikin bacin rai ta ce, to tun da kin gani sai ki fice mana daga gida, mara mutunci kawai. Kuma insha Allah ba zan ga karuwanci ba. Aniyar ki ta biki. Kuma ai wallahi banda Adam ya nace ne, amma da me zai ci gaba da zama da ya iska. Wace ta gama barbada jikinta ga 'yan duniya. Kaddara ya hada, kaddara ce ta hada wannan auren, amma Adam ya fi karfinta. Hadiza, ki fita daga gidan nan tun kafin yi miki rashin mutunci. To dama mutuncin ne da ke, banda shegen son abin duniya da kike da shi, ki tura yarinya karuwanci da shegen kwaɗayi. Waye sani ko ke ma kina tabawa, don babu yanda za a yi barewa ta gudu dan ta yi rarrafe. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hadiza, ni kike gaya waƙa? Umma ta faɗa tana dafe gefen zuciyarta da ke mata zafi. Sai ta zauna a kujera ta suma shi da fidda numfashi. Da ƙyar Hadiza tana ganin haka ta ja tsaki, ai gaskiya na faɗa, bari na wuce kafin ki yi mini sharri. Tana kaiwa nan ta fice da sauri, kirjinta yana dukan uku uku. Da fargabar kar wani abu ya samu Umma, tunda ta san tana da hawan jini. Kuma kwanaki rikicin da suka taɓa yi ta yanke jiki ta faɗi. Tana fita ta samu abin hawa ta wuce gida. Dan ta fasa ma zuwa aikin saboda ta bayi na labarin ta je gidansu su yi gulmar da suka saba. Shamsu da sauri ya ɗauko wa Umma maganin ta ɗaki da ta ce ya ɗauko mata, ya ɗebo mata ruwa ta sha. Ta kwanta a tirisi ta ɗauko mata fulo ta matashi da shi. Har lokacin ba ta jin daidai saboda nauyin da zuciyarta ta mata. Ba jima ba sai ga su Yusra sun dawo da kaya niki niki. Yanda ta ji Umma ta amsa masa sallama, ta san jikinta ne ya motsa. A falo ta ajiye ledar da ke hannunta ta ce su suna su shiga da ita kicin. Cikin kulawa ta ce, Umma, me ya same ki? Na san lafiya maka barki, jikin ne ya motsa miki hala. Kin sha maganin ki kuwa?
Anti Isra, Hadiza ce ta zo ɗin nan ta gaggaya Umma magana, shine har jikin ta ya motsa, cewar Shamsu. Umma ce ta taya zama da kyar tana cije lebe tana cewa a hankali ki yi mini shiru. Ka yi mini shiru kar na sake jin bakinka a wajen nan. Umma, ya zaki ce yayi shiru? Shamsu, faɗa min abin da ta ce dan na san irin matakin da zan ɗauka. Shamsu ne koro mata bayani har da zagin da ta yi da komai da ya faɗa wa Isra. Ta miƙe tana cewa Umma tana zuwa. Umma tana kwala mata kira ta ki dawowa don ta ɗauki kudirin sai ta kawo ƙarshen wannan matsalar. Sun ba unguwar amma bata fasa biyo su nan da rashin mutunci ba, to za ta yi maganin ta. Isra tana fita ta samu abin hawa ko kafin fara cin mata sun wuce. Tare da wajen 'yan sanda ta je ta ajiye musu 10,000 akan tebul ɗinsu. Ta faɗa musu abin da take so su yi mata. Babban su da ke wajen ya wakilta mace da miji da namiji akan su je tare da Isra su taho da Hadiza. Idan ta yi gargama su daki shegiya. Haka suka ɗauki motar su, Isra ta shiga gaban mota da direba, su kuma 'yan sanda suka shiga bayan mota suka wuce. Haka suka isa ƙofar gidansu Hadiza. Motar 'yan sanda tana kokanta na 'yan sanda suna fakin suka fito, Isra tana gaba suka bi ta a baya. Nan da nan mutane suka fara taruwa a ƙofar gidan don ganin waye aka zo tafiya da shi. Duk da sun ga Isra, suna shiga suka ga Hadiza zaune tana ba inna labari. A zabura suka miƙe ganin 'yan sanda. Isra ta nuna Hadiza tana cewa ita ce wannan, ku tafi da ita. Menene zaki ce a tafi da ni? Idan kin je can zaki ji, cewar Isra fuska a daure. Inna ce ta shiga salati, yanzu Isra ki rasa wacce zaki sanya a kama sai Hadiza yar uwar mijinki. Da abin da ta miki aiki a zo gida a yi muku sulhu. Wai me kuke jira ne? Ku tafi da ita kar su bata mana lokaci, cewar Isra. Hadiza ce ta marere ce fuska, dan Allah Isra ki haƙuri ki bari mai sulhu a gida. Yanzu a ce rashin mutuncin ya kai ki mana haka? Wallahi fiye da haka ma zan miki, tunda baki san darajar uwata ba. Tunda kika zaɓi ki ci mutuncin ummata, to wallahi ba zan taɓa raga miki ba. Tunda na ga rashin mutuncin naki karuwa ma yake yi. Ku wuce da ita. Yan sandan ce ta kamo hannu Hadiza ta sanya mata a ankwa. Inna ta fashe da kuka tana ba ta haƙuri, amma ko sauraron ta basi ba suka ta sake yar Hadiza da ke magiyar a barta ta ɗauki mayafi. Ba saurare ta ba suka fita da ita a haka. Mutane sun yi cirko-cirko suna kallon ikon Allah. Nan take ƙananan magana ya fara, haka suka wuce da Hadiza suka sanya ta a bayan mota wanda yake a buɗe irin wanda ake kamo ɓarayi da duk mai laifi. Sai kuka take yi saboda takaici. Na ma da ke ƙofar gida ba mayafi tana kuka. Haka Yusra ta shiga gaban mota suka wuce. Ina ba waya a hannunta balle ta faɗa su ba haka ta sa mayafi ta fito ƙofar gida. Shagon wani mai ɗinki ta ce ya kira mata Amadu dan ta san yana da lambarsa. Ya kira shi ya ba inna ta amsa ta shiga koro mashi bayani. Bayan sun gama magana inna ta bashi wayar tana godiya. Tana fita suka dasa gulmarsu da mutanen shagon. Dan layin ya karaɗe da zancen abin da ya faru, wasu suna jimami wasu kuma suna murna saboda rashin mutuncin Hadiza. Sai dai duk yanda suka so su ji me yasa aka tafi da ita ba su ji ba. Haka Ahmad ya kira Adam ya faɗa masa, sannan ya kira Baba shi ma ya faɗa masa. Kusan a lokaci guda suka isa gidan cike da tashin hankali. Inna ta labarta musu komai. Adam ya tambayi ko sun faɗi inda aka kai Hadiza, ta ce ba su faɗa ba sai dai su je gidan su Isra. Haka suka yanke shawarar tafiya can ɗin gabaki ɗayansu. Isra kuwa suna ƙarasawa police station ɗin aka buɗe wani ɗaki aka rufe ta. Ƙazantar da ke ɗakin kaɗai tashin hankali ne. Tana cewa da ɗan sandan kowaye ya zo kar ku ba da belin, sannan ina so ku da kishe giya ku ɗumama mata jiki. Duk lokacin cin abinci ku siya ku ba ta har sai ta kwana biya nan zan zo. Ta ƙara musu 10,000 suka amsa cikin farin ciki suna tabbatar mata da za su yi yanda ta ce. Ta ba su lambar ta kan su neme ta in wani abu ya taso. Ta wuce gida da sauri don ta san dole yan uwan Hadiza za su je gidansu. Ta sa'a ba su iso ba ta sanya ki ta rufe gate ɗin gidan. Bayan ta shiga ta tambaya kowa yana gida, aka ce mata duk suna gida ta Nazifi yanzu ya dawo daga makaranta. Ta kira su ga baki ɗaya suka zo falon. To yau babu wanda zai fita, kuma duk bugun da za a yi wa gate kar wanda ya je ya buɗe. Sallah ma duka ku yi a gida. Suka ce mata to, ta sallame su. Umma ta fito daga ɗaki tana kallon ta. Isra ta sauke ajiyar zuciya tana murmushi ta zauna a kujera, ita ma Umma zuwa ta zauna don ta ji abin da ta aikata. Har take yi wa kannanta gargaɗi. Umma ce ta kalle tana cewa Isra me kika aikata ne? Naji kina cewa da su Nazifi ba za su ko ina ba. Hatta masallaci ma kasu je a gida za su yi sallah. Umma dan Allah ina so a wannan karan ki bar na ɗauki mataki akan Hadiza. Saboda in muka ci gaba da zuba mata ido Ba za ta faɗa abin da ta yi mana ba. Kullum ke ce kike hana ni ba da martani, amma wannan karan ina roƙon ki arziki ki zuba mani ido. To na ji, amma me kika je kika aikata? Yan sanda na ɗauko suka je suka kama ta, kuma so nake yi ta yi kwana 2 a hannunsu. Ta ci ubanta sosai, kin ga dolenta ta kiyaye mu. Ba ita ba ta yinar tasu, dan na ga su ba a taɓa rabuwa ta arziki da su, dole sai an yi musu rashin mutunci. Ke Yusra, me yasa zaki haka? Gaskiya ki maza ki sanya a sako ta. Ai haƙuri yafi komai daɗi. Wata rana za su bari dan kansu. Lokacin da ta gama naka saki ba, to in ita bata da asarar ki, mu mun san muhimmancin ki, dan haka Umma ki zuba mini ido, dan Allah ki zuba min ido na kawo ƙarshen wannan matsalar. To da kika ce ba mai fita kin rufe gida, me kike nufi da haka? Saboda na san tabbas inna ko baba ko Adam za su zo gidan nan, tunda ba su san wani station aka kai Hadiza ba. Kuma na sa 'yan sanda su ɓoye ta, ko da an zo an tambaye su su ce ba a kata nan ba. Tabɗi jan sannu da aiki. Di na kyau koyi wannan muguntar. Ban san ki da haka ba Yusra, kuma rigima tana kwance, karki ta do mana da wani rikicin. Umma ina daidai da duk wani rikicin da za su zo mana da shi. Mun bar musu wancan gidan. Basu bar mu ba, sun biyo mu nan dan su ci gaba da kunsa mana damuwa. To wallahi haka ya isa, ba zan ɗauka ba, gwaran ma na kawo ƙarshen abin. Kin ga ko ɗaki na na koma za su shafa mana lafiya. Haka ne, to Allah ya kyauta ya kuma takaita fitina. Yawa Umma haka zaki ce, amin ya Allah. Ta miƙe da nufin shiga ɗakin ta sai suka ji bugun gyat. Suka kalli juna da Umma, Yusra ta saki murmushi ta koma ta zauna. Aka ci gaba da buga gyat tun ana yi a hankali har ya zama ana buga da ƙarfi. Wanda inna ce ta kasa haƙuri, jin ba buɗe ba yasa take masa bugu kamar za ta ƙare haushinta akan gyat ɗin. Jin ba buɗe ba, inna ta soma surfa masifa, suna jin sa cikin falo. Yaran duk suka fito suna cewa Yusra sun ji daɗin yadda ta musu, da yake sun ji hirarsu da Umma. Nazifi ya ce rabu da su su ta bugu kamar karnuka. Wallahi anti, banda kaddara ta riga fata da baki aure Adam ba sam ga baki ɗaya zira su. Da ba ma da zira da su ba nan sam zira su ba na kirki ba ne. Hauwa ce kaɗai mai ɗan dama dama. Allah da ya kyauta, amma haka Allah ya kaddaro mini, ya zan yi. Haka suka zauna suna ta hira suna jin bugun ƙofa. Babu wanda ya damu da a buɗe. Ko Umma ta ji daɗin yadda Yusra ta ɗauki mataki, domin Hadiza ta wuce gona da iri. Kawai dai bata nuna mata hakan yayi mata daɗi ba ne, dan kar ta samu hanyar ci gaba da yin haka. A gate kuwa sun yi buguwa sun gaji gabaki ɗayansu sun harzuka. Hatta Adam ran shi ya mugun ɓaci. Wani mai gadi ne ya fito daga gidan da yake gadi ya ce musu, tunda kuwa ga ba a buɗe ba, ba sa nan ne, ku yi haƙuri mana ku je sai an jima kwa dawo. Babu wanda ya kula shi a cikin su. Mai gadin ya ja tsaki ya koma ciki. Su kuma waje suka samu suka zauna suna mai da zance har kusan awa guda suna zaune a wajen. Babu wanda ya zo. Na haka suka haƙura suka koma gida, ransa a matuƙar ɓace. Da daddare Adam da Baba ne suka dawo ƙofar gidan su Yusra, sai dai duk bugun da suka yi wa gate ba buɗe ba. Na haka dole suka koma gida wanda ransu ya gama arzuka sosai. Haka suka yi kwanan bakin ciki. Bangaren Hadiza kuwa sun yi mata rigis, sun bar ta a kwance tana fidda nishi da kyar. Abinci a wulakwance suke bata wanda garau-garau ne da ruwan fiye wata guda ɗaya. Haka ta tusa ta ci don kar ta yi kwanan yunwa. Ta yi matuƙar tsorata da Yusra, ba ta taɓa zaton za ta yi mata irin haka ba. Yau kili ta jabo. Bakinta ya ja mata masifa. Alƙawari ta riƙa ɗaukar kanta akan ba za ta sake shiga lamarin Yusra ba. Kai hatta kowa ma ba ruwanta da su. Sannan in ta koma gidan Adam ba za ta taba zuwa ba, za ta kama kanta don gudun ta sha dukan banza wajen karti. Da wannan tunanin bacci ya ɗauke ta, sai dai ba jimawa cizon sauro ya tashe ta. Haka ta kwanan wuya cike da kunci. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.